Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudu da Waiwaye na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar da manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ko da ta ga hoton ya Mudansir ta aminta da zancen Abubakar, sai dai ba ta jin son Mudansir a ranta. Ta dai ce ma Abubakar za ta yi tunani a kai. Ko da suka rabu da Abubakar, sai ya koma ya tusa Mudansir zancen Hafi shi ma. Tun Mudan na zagin Abubakar ɗin har ya ɗan fara jin wani abu game da ita, saboda Ahmad ma dai ya shiga maganar. Shi kuma Ahmad ba son Hafi ne ba yi ba, har cikin ransa yana ji zai iya aurenta ko dan tsamo ta daga duhun da take ciki, amma yana duba yanayin rayuwar da yake ciki ne. Ƙarfinsa bai kai ya riƙe mata biyu ba a wancan lokacin. Idan ya ce zai ajiye mace fiye da ɗaya, rigima kawai zai haɗa ma kanshi wajen ɗaukar nauyinsu na yau da kullum. Hakan yasa ya so janta zuwa lokacin da zai ɗan sake ƙwari. To sai kuma Abubakar ya zo masa da batun Mudansir. Ko da Ahmad ya tuntuɓi Mudan da batun, ya ga lalle ya karɓi zancen kuma yana son Hafi ɗin, sai shi ya ji zai iya haƙura ya bar masa. Dan da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Da taimakon Ahmad, Hafi ta fara son Mudan. Kafin wani lokaci soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Har Hafi ɗin ta dawo karatu nan Kano gidan uncle ɗinta. Daga nan fa soyayya ta ƙara ƙarfi da shaƙuwa a tsakaninsu. Da farko Goggo ta shiga damuwa da wannan soyayya tasu. Dan ita a ganin ta, ta yaya Mudan zai auri wadda ba ta sallah? Ahmad amma sai baba ya zaunar da ita, ya mata bayani yadda za ta fahimta, ya kuma ce su yi addu'a hankalin Hafi ya dawo kan musulunci. Allah mai komai da kowa, ko da yake ya so Hafi da Rama, sai gashi ta musulunta a hannun Mudansir ba tare da kowa nata ya sani ba. Ta zaɓi sunan Halimatu Sadiya. Har zuwa yanzu kuma babu wanda ya san ta musulunta a cikin ahalinta. Ta yi alkawarin sai ta yi aure nauyinta ya koma kan mijinta, sannan za ta bayyana ma iyayenta gaskiya. Dan dama da ƙyar suka yadda za ta auri Mudan, sai da aka kai ruwa rana sosai har abin ya shafi Ahmad. Daga baya kuma dai suka haƙura saboda ta ce za ta kashe kanta ko ta gudu ta bar su. Rumana ta share hawaye tare da rungume Hafi. Tana taya ta murna sosai da addu'ar fatan alkhairi. Samina ma da yake da ita suka je har kuka ta yi da mamakin irin wannan ƙauna da Ahmad ke ma Ummu Ruman. Sai ma ta fara tunanin ko dai dama Ahmad yana son Rumana ne tun da can. Ba ta da mai bata amsa, sai dai rayuwar Hafi ta burge ta, ta kuma yarda Ruman ta yi mata nisa ita da Ahmad. Ranar Juma'a aka daura auren Hafi Halimatu Sadiya da angonta Mudansir. A ranar su Rumana suka taho da amaryar nan Kano bisa rakiyar tsirarin danginta. Tana ta kukan rabuwa da iyayenta, su ma kuma sun yi. An fara katina gidan su Ahmad, mutane na ta ƙananan magana akan Mudan ya auri kabila. Washe gari kuma aka daura auren Abubakar da 'yar ƙanwar Gwaggo mai suna Zubaida. Daga nan aka haɗe shagalin biki, aka sha aka more. Aka more. Samina na ta ɓoye-ɓoye, amma hakan bai hana mutane binciko ta ba don su gani. Duk da mata ɗan yi fasali ba kamar da ba. Bayan an yi biki an share, aka mika amare gidansu. Su Rumana kuma suka shiga baccin gajiya. Bayan biki da sati ɗaya suka nufi gidansu Inna Mari bisa umarnin baba shi da Mudansir. Halin da suka iske Mama Gaji a ciki ya ɗaga musu hankali matuƙa, suka kwashe ta zuwa asibitin Dawanau. Dukkan wani taimako na musamman sun ba da damar a bata shi. Cikin amincin Allah ko ta fara samun sauƙi, da yake abun bai yi nisa ba, amma kuma likitoci sun tabbatar musu lokaci lokaci ciwon zai rinka motsa mata. Dan bacin rai ne ya taru ya mata yawa a zuciya har ya kai gabar da ya taɓa kwakwalwarta. An bata magunguna, suka ɗauko ta suka dawo da ita gida. A lokacin ne Ahmad ya tunanin ya kamata Mama Gaji ta koma gidansu ko don ta ringa samun kulawa. Dan a nan ƙarfin iya ya ƙare sosai. Ita ma ‘yarta so take ta ɗauke ta da gidan. Bai kamata kuma a bar Mama Gaji ba hakan nan.
Ko da Ahmad ya zo da baba shawarar sai ya aminta sosai, na haka suka zaunar da Baba Ishau. Suka yi mishi nasiha mai ratsa jiki akan yaƙuri Mama Gaji ta da gida da zama nan sashin iya ta ƙarasa rayuwarta, sai Samina ta ci gaba da kula da ita har ita ma Allah ya bata miji ta yi aure. Dan su Ahmad watan gobe za su koma Saudiya. Yau ɗin ma ya so turjewa, amma da suka yi ta lallashin sa sai ya yarda, duk da ba da zaman aure za ta dawo gidan ba. Haka Ahmad ya ɗan shirya musu ɗakin da za su zauna ita da Samina. Katifa ce kawai sai kwabar kaya da ɗan abun buƙata. Haka aka dawo da Mama Gaje gidan, abin tausayi. Ita ma Samina aka ce ta dawo. Ji ta kamar ta fasa kuka, don ko da Ahmad baya kula ta, ganinsa da take yawan yi a can yana saka zuciyarta yin sanyi. Haka babu yadda za ta yi ta dawo nan cikin gidan da zama. Sai dai kuma san babu jituwa tsakaninta da Mama Gaje. Sai da su baba suka yi mata fada akan hakan nan ta nutsu ta fara bata kulawar da take buƙata, tana kaito da Allah wade da rayuwar son zuciya da suka jefa kansu a ciki. Da yanzu su ne a daular da su Ammi ke ciki, amma ga su nan babu wan babu kanin babu dukiya babu Ahmad. Ita yanzu ko sunan Ma'aruf ma ba ta son tunawa a rayuwarta gaba ɗaya. Tana ji tana gani fita gari ya gagari rayuwarta, saboda ta fita yara za su fara mata ihu. Mazan da ke majalisa na zintanta da dariya suna kiranta matar manya. Wannan dalilin ya saka ta hakura da fita ko ina a rayuwarta. Ga yaran Ahmad san ba sa yarda da ita. Haisam ne kawai shi ma zaka ga yana ɗare-ɗare da ita. Wannan abun har kuka yake saka ta. Na akwai ran da ta shigo sashin nasa Ahmad amsar ruwan zafi. Za ta jika ma Mama Gaji magani, ta ci karo da Abu Talib da ke wasa a tsakar gidan. Ya faɗi. Ta yi ƙoƙarin ɗaga shi ya tashi, amma yaron ne ya saka mata ihu akan kar ta taɓa shi. Tana ƙoƙarin sauke shi Ahmad ya shigo gidan. Zuwansa kenan ya zo gaishe su dan Abu Talib rana a nan ya kwana shi da Haisam. Jikinta har rawa yake wajen sauke Abu Talib, a ranta tana tsoron ka Ahmad ɗin ya yi tunanin wani abin tema yaron. Dan ta ga Ahmad ya tsatsare ta da idanuwa fuska a ɗaure. Cikin rawar baki ta ce wallahi babu abin da ne masa. Na tarar da shi ya faɗi ne na ƙoƙarin tada shi amma yake kuka. Hannu Ahmad ya ɗaga mata ba tare da ya ce komai bai kama hannun Abu Talib da ke ɓoye a bayansa suka bar wajen. Hakan ya sa Samina juya ta koma tana kuka ba tare da ta shiga amsar ruwan zafin ba. Wannan ya sa duk sanda take na son jawo yaran a jikinta ta haƙura sai dai ta kalle su daga nesa kawai. A wannan tsakanin Sadiya ta haihu 'yan biyu duk mata, su Rumana suka shiga zuwa gidan barka. Kwanaki 4 da sunan 'ya'yan Sadiya, Fa'iza ma ta haihu. Suka sake rankayawa Katsina. Samina bata so zuwa ba, amma 'yan uwa suka ce ta cire komai a ranta ta ringa shiga cikin su. Haka suka sa ta dole ta je. Cikin 'yan can garin su ne ma da ta gansu ta kasa sakewa tana ta laɓe-laɓe. Bayan dawowar su daga sunan Fa'iza, Ummu Rumana ta roƙi Ahmad ya bar ta su je gidansu da suka zauna ta gaishe da su maman Ama. Bai Musa ba ya bar ta, shi ma da kansa ya kwashe su a mota ya kai su. Tun sallamar da Rumana ta yi a cikin gidan jikinta ya sanyi, gidan duk ya canza kamanni tamkar ba shi ba, ga kaya kaca-kaca, ga wanke-wanke na a bakin rijiya gudana ta bin su. Yara sai hayaniya suke yi, su ma kaca-kaca da su babu mai shigar arziki. Sai dai ganin 'yan gayu sun shigo gidansu ya sa yaran yin tsaye suka zuba musu idanuwa. Rumana ta sauke idonta akan Ahmad ɗin maman Ama da ya zama ɗan saurayi yana wanki a bakin rijiyar. Yaron kamanninsa na nan ba su canja ba. Murmushi ce na ƙarfin hali tana faɗin, Ahmad ne wannan? Ahmad ya ajiye kayan hannunsa yana matsuka kumfar da ke jikin hannunsa idonsa a kansu. Cikin ɗari-ɗari ya amsa da ini ne. Murmushi ta sake yi ta ce maman ka fa. Shiru yaron ya yi cikin damuwa kafin ya nuna mata ɗakin da Rumana ta zauna. Tana ciki. Rumana ta ce to ko bacci take yi? Yi mata magana ka ce ga baki. Ɗaure hannunsa yaron ya nufi ɗakin, babu jima ya fito ya ce ta ce ku shigo. Zuciyar Umar Rumana cike da ɗumbin mamaki ta ba Ahmad, hannunta riƙe da Abu Turab, Saisam na biye da ita, shi da Abu Talib, sai kallon gidan suke cike da tsantsami. Maman Ahmad da ke kwance bisa wata yaloluwar katifa ta tashi da ƙyar. Ta tashi da ƙyar, tsohon ciki ne da ita duk ta lalace ta yi baki tamkar mai ciwon yunwa. San bata gane Ummu Rumana ba, amma ganin baƙuwar 'yar gayu ce duk sai ta rikice.
Tana yunƙurin tashi don ta nemo aron tabarma wajen kishiyarta. Amaryar dan sun fi shiri akan ta tsakiyar. Amma sai Ummu Ruma ta dakatar da ita saboda tausayi. Ta ja kujeru 'yar tsuguno da ke gefe ta zauna tana faɗin, "Yi zaman ki maman Ama. Hakan ma ya isa." Karan farko da gaban maman Ama ya faɗi don kuwa ta san amarya ce kawai ke kiranta da wannan sunan. Rumana ma da ta fahimci bata gane ta ba ta ce, "Ni ko maman Ama sai na kamar baki gane ni ba. Rumana ce fa." Har taune harshe maman Ama ke yi wajen faɗin, "Wai kina nufin amarya matar Ahmad da suka zauna a nan ɗakin?" Rumana ta yi murmushi da cewa lalle kan baki manta ni ba, ni ce. Babu shiri maman Ama ta miƙe zumbur jikinta na rawa, ta ma manta da nauyin cikin nata, sai tafa hannaye take jikinta yana rawa tana salallami. Rumana dai dariya take ta yi cikin sassarfa maman Ama ta fice tana ƙwala wa kishiyoyinta kira. Ta kuma aika yara suka kira mata su maman Aisha. Duk da yanzu ba shiri suke ba don tuni an yi uwar watsi saboda maman Aishan yanzu ta haɗe kai da kishiyar maman Ama ta biyun. Tuni gida ya kace mai makwabta na ta shigowa, wasu ma dai kin yarda suka yi Rumana ce sai da ta rantse musu. Rumana ta tambayi ina Kausar, nan suke sanar mata ya Allah ya yi ma Kausar rasuwa wajen haihuwan ɗanta na huɗu. Dama tuni sun tashi daga nan gidan an haɗa ta da kishiyarta, haihuwarta ɗaya a can a na biyun ta rasu, ba ma ta haife shi ba. Hankalin Rumana ya tashi har da kuka, sai rayuwa ta kuma ba ta tsoro sosai. Sai da gidan ya nutsa aka bar ta daga ita sai maman Ama a ɗaki take ba ta labarin halin rayuwar da ta shiga ita ma. Yanzu su uku ne a wajen mijinsu, kowa haihuwa take yi kamar gasa. Yanzu haka yaranta bakwai ga cikin na takwas. Ta ga wulakanci kala-kala wajen mijinsu bayan aurensa na biyu. Dan shi ya saka ta ta dawo nan ɗakin aka saka kishiyarta a nata ɗakin. Lokacin Kausar na nan bata koma gidan kishiyarta ba. Zaman da babu daɗi, damuwar yau daban ta gobe daban. Kishiya ta saka ta gaba wajen miji. Ya zo ya sake ta, ta je gida ta zaman kusan shekara ɗaya har ma ta kwashe kayanta ta saida sai kuma ya dawo da ita. Kasancewar ta saida kayan ɗakin daga ita sai katifa da 'yan kwanuka ta dawo. Ta dawo babu jimawa su Kausar suka tashi. Tana ɗoki za ta koma ɗakin Kausar. Abin haushi kuma sai gashi ya ƙara dawo, ya ƙara kwaso aure na uku aka sa a ɗakin Kausar ɗin. Kishiyarta tana ta tata tsiya, babu da yanda za ta iya, haka suka zauna. Kuma yanzu amarya da ta tsakiya sun haɗe kai, ita kaɗai ce yanzu sai cin mutunci take gani. Yanzu haka 'ya'yan gidan kusan 19, dan kishiyar ta tsakiya sau biyu tana haihuwar 'yan biyu. Ta ce yanzu haka dai ga su nan zaman babu daɗi. Miji nauyi ya masa yawa, ya ma bar musu nauyin kansu, kowa ita ce ke ci da kanta da 'ya'yanta a gidan. In ya samo ya miƙa wa kowa abin da ya samu, idan bai samu ba ma sai can tsakar dare zai dawo, daga sallah asuba ko ba zai dawo ba. Duk wani halin da suke ciki yanzu haka sun ji labarin aure yake ƙara nema wata bazawara na huɗu kenan. Mama Ahmad ta share hawaye ta ci gaba da faɗin, amarya wallahi yanzu haka yaran gidan nan babu mai zuwa ko da Islamiyya, haka suke taltal baɗeɗe cikin unguwa kamar 'ya'yan akuyoyi. Ki gode ma Allah amarya, kyakkyawar zuciyar ku ke da mijinki ita ce ta muku jagora kuka zama haka. Ba ku ɗauki duniyar da zafi ba, kun yi haƙuri da kaɗan, gashi na Allah ya ba ku mai yawa. Mu kuwa da muka ɗauki gulma da yawace yawace to ga sakaryar mu nan. Cikin hanzari Ummu Ruma ta ce, a haba mama Ama, dan Allah ki daina faɗin haka. Ki daina faɗin haka, babu komai, ba sai kin nemi yafiyata ba, ni tuni dama ban riƙe ku ba. Haka ne amarya. Gashi nan ai mun ga sakamakon mu tun a duniya, ba irin wahalar da bamu sha ba kuma da wacce ba mu. Yanzu gashi nan haihuwa ko yau ko gobe ban sani ba lafiya zan haihu ko ba lafiya ba. Insha Allahu lafiya zaki haihu maman Ama. Rayuwa da mutuwa duk a hannun Ubangiji take. Haka ne in ji maman Ama tana gyaɗa kai gefe. Suka gama dan a nan ta yi ni ta ciyo bashin gurasa ta kawo wa Rumana, ba ta yi karɓa ba ta ci. Ta kira Ahmad ta ce za ta je gaisuwa, ya ce waye ya rasu. Ta ce mishi Kausar. Shi kansa ya ji wani iri a cikin zuciyarsa, ya jinjina lamarin. Shi ya zo ya ɗauke su tare da maman Ama. Mama Ahmad ta rikice ganin Ahmad, in dan a hanya ta gamu da shi ba za ta gane shi ba. Sun je har gidan su Kausar suka yi mamanta gaisuwa, Ahmad ya musu alkhairi da Alƙawarin aiko da taimakonsa ga 'ya'yan da Kausar ta bari. Suka biya kuma ta gidan mijin, shi ma suka yi mishi gaisuwa. Suka dawo da maman Ama har gida suka yi mata alkhairi. Ahmad ya ce za ta ga sako don yanzu ba shi da kuɗi. A haka ma godiya ta yi kamar za ta durƙusa musu. Watan su Rumana 2 a Najeriya suka shirya ina sai ina suka koma suka bar ahalinsu da kewa. Ana komawa kuma kowa ya koma makaranta. Ahmad kuma ya dukufa da aiki. Haka rayuwa dai ta ta gangarawa. Ranar wata Juma'a Allah ya sauƙi Ummu Rumana lafiya ta sambaɗo ‘'yarta baby girl mai kama da ita. Murna wajen wannan ahali ba a magana. Su Abu Turab sai murna suke yi sun samu kanwa. Ranar suna yarinya ta suna Ayya, wato Ruqayya, amma kasancewar suna Ayya ne za su yi mata alkunya da Nur. Bayan haihuwar Nur da watanni kusan 6 suka zo Najeriya bikin Zainab da angonta, duk da kasancewarsa ɗan Saudiya, Ahmad ya ce a nan gida za a ɗaura wa ƙanwarsa aure. Dole wakilansu uku suka zo tare aka ɗaura aure. Bayan biki ya ɗauki amaryarsa sai su juya zuwa Saudiya. Su Ahmad kuma sai da suka ɗan huta a nan kafin su ma suka koma cikin farin ciki da kewar ahalinsu. A wannan zuwan da ya Samina ta tara Ahmad tana kuka da roƙon gafararsa ita da Mama Gaje. Da yake an yi sa'a 'yan hankalin na tare da ita a lokacin. Bai kula su ba sai da Rumana ta ta roƙonsa har da kukanta, sannan ya ce shikenan ya yafe musu. Allah ya yafe mana baki ɗaya. To amin ya rabbil izzati. Alhamdulillahi ala kulli halin. A nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Gudu da Waiwaye na marubuciya Bilin Abdul. Kurakuran da muka yi Allah ya yafe mana, ladan kuma Allah ya haɗa mu a ciki baki ɗaya. Muna miƙa godiya ga jinjina ga marubuciyar wannan littafi wato Bilin Abdul. Da fatan Allah ya ƙaro basira. Sannan ina miƙa godiya ga jinjina ga dukkan masoyanmu a baya. A duk inda suke a duniyar nan, da fatan Allah ya bar zumunci. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ku huta lafiya.